Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallam. Saƙo na musamman kuma gajeren saƙo zuwa ga Wahabiyawa, Salafawa, 'yan Izala akan yacca suke faɗan magana tsagaga babu ladabi game da janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ku kasance tare da mu yanzu don jin wannan saƙo tare da nasiha da Sheikh Abul Fatahi Sani Attijani aika. A yi sauraro lafiya.
Manzo Allah zai iya magana da kansa, ka ji ya faɗi wata magana wanda kai ba za ka iya gaya masa ba, amma shi zai gaya wa kansa sallallahu alaihi wasallam. Sunan wannan abin tawadu'u. To a tsakanin wannan abu guda biyun a nan wahabiya ta bata. Allah tabaraka wa ta'ala yayi magana da manzan Allah, sai su kasa gane cewan Allah sunansa Rabbu Muhammadin, Allahn Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma manzo Allah in yayi magana a kansa, sai su kasa gane cewan manzo Allah tawadu yake yi a kansa. Dan haka abin da Allah ya faɗa sai ka zo ka ce ni ma haka zan faɗa. To in tabe hatsarin yanda yake, sunan Allah ubangijin manzo Allah, kai kuma sunan ka waye a jikin annabi? Da in Allah ya gaya wa annabi wata magana zaka ɗauko kai ma ka ce irin abin da Allah ya faɗa haka zaka yaɓa wa annabi. Shi sunansa ubangijin annabi, kai sunanka ubangijin annabi? Kai sunanka mai neman albarkar rubabban ƙurar takalmin annabi in ka ci sa'a. Sunan wannan Allah yana magana da bawansa manzo Allah, kai kuma waye da abin da Allah zai gaya wa annabi sai ka kai kuma ka gaya wa manzo Allah? Misali yan uwa, dan a gane wannan abin, kai ne ka zo ka tarar da mahaifinka da mahaifiyarka suna faɗa, Allah ya kiyaye, la samaha Allah wala qaddar Allah. Sai ka ji mahaifinka yana cewa, misali, sai ka ji mahaifinka yana cewa mahaifiyarka, baki da kirki, baki min adalci ba, baki da kirki, baki min adalci ba. Kai ma in ka juya sai ka kalli mahaifiyarka ka ce, mama baki da kirki, baki wa baba adalci ba, baki da kirki, baki wa baba adalci ba. Mahaukaci ne kai? Shi matsayinsa ne ya faɗa saboda shi ne yake sama da ita. To walillahi masalul a'ala, ba wai haka Allah yake ga manzo Allah ba. Akwai kalmomin da Allah zai faɗa, shi ubangijin annabi ne, kai kuma ba kowa ba ne da Allah tabaraka wa ta'ala zai faɗi wannan kai kuma ka zo ka maimaita kan annabi, baka isa ba. Wannan na ɗaya kenan. Abu na biyu, manzo Allah yana da hali na tawadu'u wanda koda a wajen girmama kansa ne, manzo Allah zaka ji yana ana sayyidu waladi adama yawmal qiyamati, sai ce wala fakhra, yawmal qiyamati wala fakhra. Manzo Allah zaka ji ya ce la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta, kar ku fifita ni akan Yunus dan Matta. Wannan hali ne da manzo Allah yake faɗa na tawadu'u. Anabnu imra'atin ta'kulul qadida bi Mak, ni dan wata mace ce mai cin kilishi a Makka. Annabi ya gaya wa kansa haka, kai ma sai ka zo ka gaya masa haka. Saboda mu abinda annabi ya ce wa kansa mu a haka za mu ajiye shi. Jahili ne kai, wahabi bawabiya jahilai ne ku. Wannan hal da lisanin tawadu'u manzo Allah yake magana sallallahu alaihi wasallam. To in ka ɗauki wancan abin da Allah ya gaya wa annabin kace kai ma haka zaka yi mukhadaba da Allah, sunan ka arni. Haka in ka ɗauki abin da annabi yake gaya wa kansa na tawadu'u kace haka zaka yi magana da annabi, sunan ka arni. Misali, Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.